بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkamu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin alkhairi da albarka na Talata, daren Laraba, 10 da watan Jumadal Ula, hijirar shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga birnin Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 46, wanda ya daidai da 12 da watan 11, miladiya 2024 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan ranar ta Talata a wannan masallacin na Darul Hadith yake wannan unguwa ta Cimitau a wannan birni na Tawa, Jamhuriyar Nijar, wanda wannan kuma shine darasi na 112 a jerin darussan mako da muke gabatarwa, kuma darasi ne na 11 a cikin suratu Ali Imran. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sanya Alqur'ani ya cece mu a ranar tashin alkiyama, ya zamanto hujjatun lana la alaina. A satin da ya gabata mun fassara aya ta 26 a wannan sura ta Ali Imran, faɗin Allah subhanahu wata'ala: qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha' وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Yau za mu tashi aya ta 27 da yarda ta Allah subhanahu wa ta'ala, sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.
Allah ce: tulijul laila fin nahari wa tulijun nahara fil layl wa tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Bayan Allah ya ambata cewa qulillahumma malikal mulk, kace Allah subhanahu wata'ala shine ma'abuci mulki, shine wanda yake da mulki. Sannan kuma tu'til mulka man tasha, kai Allah kana bayar da mulki da kuɗi da kuma tabbatuwa a doron ƙasa da wanda kaga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kuma kana amshe mulki daga wanda kai Allah ka so. Wa tu'izzu man tasha, kuma Allah kana girmamar da ka buwa yadda wanda kai Allah ka ga dama. Wa tudhillu man tasha, wanda kuma ka so ka kaskantar da shi ya kaskanta walakanta a duniya. Biyadikal khair, dukkanin alkhairi na duniya da alkiyama yana gunka ga Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir, tabbas Allah kai akan dukkanin komi mai iko ne. Sai Allah ya ce ga tulijul layla fin nahar, kana shigar da duni a cikin dare. Tulijul laila fin nahari, kana shigar da wuni a cikin dare.
Wa tulijun nahara fil layli, kuma kana shigar da dare a cikin wuni. Wa tukhrijul hayya minal mayyiti, kuma kana fitar da watan rayayye daga matacce. Wa tukhrijul mayyita minal hayy, kuma kana fitar da matacce daga rayayye. Wa tarzuqu man tasha, kuma Allah kana arzita wanda kaga dama, bi ghairi hisabin, ba tare da ƙarshe ba, ba tare da iyaka ba. Wannan ayar, inji malamai suka ce, na daga cikin ayoyi da suke tabbatar da, suke nuna girma na Allah subhanahu wataala kuma girman kudurarsa. Kasantuwar al'amarin dare da wuni babu wanda yake da sha'ani cikinsu, domin dare da wuni aya ce, kamar da Allah ce waja'alna al-laila wan nahara ayatayn. Allah ce mun sanya dare da wuni su zamanto aya. Kai ko mutum baya da hankali, idan ya dubi sha'anin yadda Allah yake gudanar da sha'anin dare, wallahi ya kamata ka gano cewa Allah Allah ne. Idan ya ka dubi yadda Allah ya tsara wuni, ya kamata ka gano cewa Allah Allah ne. Ka ga yadda Allah ya tsara dare sai zamanto don hutu ne. Waja'alna al-laila libasa, inji Allah, muka sanya muku dare ya zamanto tufafi gare ku. An wuni ana kwadago, ana wahalhalu, ana nema, ana can, ana kaza. Idan dare yayi sai kuma a zo a kwanta a huta. Duk gajiya da abun da ka sowa ta wuni da ka doka, in ka je ka kwanta cikin barcin, sai Allah ya tafiyar maka da shi. Wannan barcin baka sanya ake yi ya zo ba, baka san a ina yake ba, baka sanya ake kuma ya tafi ba, baka san wake juyar da kai ka kwanta ba. Sannan kuma gashi har da ma kana mafalki ga ka je Saudiya kana aikin haji, har da mafarkin an tafi cin kasuwa, har da mafarkin kana takarar Alqur'ani. Wannan abun ba karamar ni'ima bace, kuma ba karamar aya bace. Duk duniya ba wanda yake iya sarrafa da wannan al'amarin sai Allah subhanahu wataala. Rana tana fitowa kuma hanti na yi, kuma zaka ga al'umma an fito, wannan a kabu kabu, wannan a adaidaita, wannan a mota, wannan a ƙasa, wannan a kura, kowa ya fita zuwa neman arzikin Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta? Aje a wuni ana ta yi, ga ranar ta haskaka mu duk duniya, komi kana gani. Wallahi ya kamata ka gano cewa Ubangiji ya cancanta abota masa. Wa fi kulli shay'in ayatun tadullu ala annahu wahid. Cikin dukkanin komai na rayuwa akwai abun da ke nuna cewa Ubangiji subhanahu wataala shi shi kadai ne. Kaga al-lailu wan nahari kiyoshin juna ne, domin Allah subhanahu wataala da yayi halitta, Ubangiji ya sanya kowace halitta nau'i guda biyu. Ba wata halitta da Allah ya halitta face wannan halittar Allah ya ce khalaqna zawjaini, mun halicce ta ne ai sinfaini, nau'i guda biyu. Akwai nau'i na maza kuma akwai nau'i na mata. Duk wata halitta a duniya da ka sani, da Allah ya tashi halittar ta, Allah ya halicce ta ne akan halitta guda biyu. A wanda yake shi shi kadai shine Allah subhanahu wataala. Da aka dare kishiyar sa wuni. To sai Allah ce tulijul layla fin nahari, Allah kana shigar da dare a cikin wuni, wa tulijun nahara fil layli, kuma kana shigar da wuni a cikin dare. Ma'ana ana rayuwa cikin da wuni. Yanzu awa 2 da suka wuce baya, rana tana sama, kowanne mai yana ganin ta, bal ma ana ta ciwa-ciwa. Minti kaza suka wuce an tsaida, kuma wani ya liƙe shagon, shikenan, sai kuma gobe in Allah ya yarda, shikenan an tafi. Wala Allah ka dawo, wala Allah baka dawowa. Dare ya shigo. To kuma daga cikin wannan ma'anar ce ji malamai tulijul layla fil nahar, akwai wani abu da Allah yake wa dare da wuni, shine Allah yana sarrafa dare da wuni hasbukin abin nan alfusul sana, yanayin tsarin shekara, irin lokacin zafi da irin lokacin sanyi. Zaka ga cewa dare da wuni suna da bambanci. Akwai lokacin zaka tarar da cewa dare ya fi wuni tsawo, kuma lokacin za a samu cewa wuni ne ya fi dare tsawo. Duka wannan aiki ne nawa? Na Allah subhanahu wataala, shi ke daidaita su. Yanzu idan aka ce lokacin sanyi ne, zaka ga cewa dare ya fi wuni tsawo, sai ga wuni gajere ne. Waye wannan abun? Ba wanda ke da hannu cikin wannan al'amari sai Allah. Ba wani shugaban ƙasa a duniya da yake da ikon cewa bari mu daidaita, a rage, ayi equilibre, a daidaita al'amarin. Wallahi ba shi. Shi Allah shine ke daidaita al'amarinsa. In ya so kin daren sai ya wuce, ya zarce ma wuni, sai da mutu awowin da ake a dare sun fi na wuni. In kuma ya ga daman sai wunin ya dawo, shi ke da wani bai da yawa. In kuma ya ga dama a wani lokacin kuma sai Allah ya daidaita dare da wuni, sai zaman to kusan awoyi guda, lokacin tafiya guda ne. Jama'a mun fahimta?
Wannan al'amari na Allah subhanahu wataala kuma yana karantar da mu girma da kudura ta Allah subhanahu wataala. Malamai masana Alqur'ani suka ce wannan kalma ta tulijul layl da kuma yuliju a cikin Alqur'ani duka, in ka bibi Alqur'ani, duka sun zo ne a wurare guda biyar, ba su da na shida cikin Alqur'ani mai girma, a inda Allah ya yi bayanin cewa yana shigar da dare cikin wuni, wuni cikin dare. Farkon sura ce farko inda Allah ya ambata shine wannan sura ta Ali Imran. A daidai wannan ayar ta 27 Allah ya ambata tulijul layla fin nahari wa tulijun nahara fil layl. Haka a cikin suratul Hajj, a daidai aya ta 28, Allah yana aya ta 61, Allah ce zalika bi anna Allah yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layli wa anna Allah sami'un basir. Allah ce zalika bi anna Allah, wannan kuma saboda shi Allah subhanahu wataala yulijul layla, yana shigar da wuni, fin nahari a cikin, yana shigar da dare a cikin wuni. Ana tafiya cikin wuni kusa ga daren ya shigo, ka rasa ya aka yi. Ba wani contact ba ne ke da kai da ake dannawa, ba wani remote ba ne ke da kai da mutum zai yi a kurshe kisa ya jayo sa. A'a, kawai tsari ne da Allah ya tsara duniya kauni akan haka, kawai yana shigar da shi. Sai ce wayulijun nahara fil layl, kuma shi Allah yana shigar da wuni a cikin dare, wa anna Allah sami'un basir. Ba shakka Ubangiji duk abin da ake faɗa yana ji, duk abin da kake faɗa Allah ya ji, ya ji abin da ke zuciyarka, balantana abin da ka furta da bakinka. Sannan kuma basirun bima taf'alunahu, kuma Allah yana mai dubi, yana mai kallo, yana ganin duk abin da kuke aiwatarwa. Duk abin da mutum yake aiwatarwa a duniya, Allah subhanahu wataala yana ganin sa. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Duk inda kake, Allah yana jinka, kuma Allah yana ganin ka, kuma abin da ka aiwatar sai Allah ya baka ba'asi akan sa. Al-Luqman ma Allah ya mimice irin wannan a daidai aya ta 29. Allah ya ce alam tara anna Allah yulijul layla fin nahar wa yulijul nahara fil layl wa sakhkhara ash-shamsa wal qamara kullun yajri ila ajalin musamma wa anna Allah bima ta'maluna khabir. Allah ce alam tara, shin baka sani ba, anna Allah yulijul layla fin nahar, shi Allah shine yake banta da shigar da wuni a cikin dare da kuma shigar da dare a cikin wuni. Sai ce wa sakhkhara ash-shamsa wal qamar, kuma sai Allah ya hore rana da wata. Ga rana tana tafiya, sai Allah ya tsara wa in wuni ya fito, rana ce abokiyar tafiyarsa. Yana karewa kuma duhu zai shigo, sai Allah ya kaddara kuma wata shine abun nakinsa. Da Allah ya ga dama, da sai a ce rana da dare take fitowa, kuma babu wanda sai ya ce ba haka za ta fi. Wallahi in Allah ya ce rana ta dawo dare, ba wanda zai ce wa Allah bai yarda ba. Amma da yake tsari na Allah, Allah ya tsara rana ta fito da rana, ai da wuni, daga lokacin da aka daren ya tafi, shi kuma wata ya zamanto abokin tafiyar dare. Sai ce kullun yajri ila ajalin musamma, kowanne yana tafiya zuwa ga lokacin da Allah ya tsara masa, kowanne da irin tsarin da Allah ya masa. A lokacin da rana take tafiya, kake tsammanin wai wata babu wata, akwai watan, amma rana ce ta haske ta shafe mi, ta shafe watan. A lokacin da watan yake bayyana, ta kuma ranar ta gushe, Allah ya gusar da ita, saboda tsarin Allah, wa kana amrullahi qadaran maqdura. Canza su ba za ka iya yi ba, kuma kai ka zo da makamancin sa, wallahi ba za ka iya ba. Sai ce wa anna Allah bima ta'maluna khabir, kuma Allah fa abin da kuke aiwatarwa da ranan da daren, Ubangiji zai ba ku labari. Duk abin da kuke aiwatarwa, duk abin da kuka aikata a duniya, to in aka je alkiyama Allah khabirun ne, zai ba ku labari cewa kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kuma babu damar ka musanta gaban Allah subhanahu wataala, domin a ranar Allah zai toshe bakinka gaba ɗaya, ba zai magana ba. Wata kallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hal shakka ba zai magana ba saboda ƙarya, sai Allah ya kaddara hannayenka za su yi magana, tunano kuma su ba da shaida akan abin da hannaye suke aiwatarwa. Shi yasa ya kamata dan Annabi Adam ya zamanto yana mai jin muraqabar Allah a rayuwarsa. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin Miftahu Darus Sa'ada yake cewa na daga cikin abin da ke nuna maka cewa kai mutum ne mai imani kuma Allah ya taimake ka da ikhlasi da kuma zamantowa nagartaccen mutum a rayuwa, shine ka dinga jin cewa duk abin da kake Allah na kallon ka. Idan mutum yana wannan shu'urin a rayuwa, yana jin haka cewa fa duk abin da nake yi Allah yana gani na, to yana sanya mutum yayi taka tsantsar akan itikabul ma'asi, akan mutum ya zo da sabon Allah.
Amma idan mutum baya shu'uri da cewa Allah yana bibiyarsa, Allah yana ganinsa, kuma sai yuhasab, Allah zai masa hisabi akan wannan abun, to zaka ga ba ruwansa akan duk abun da zai aiwatarwa, sai yana ganin kamar rayuwar duniyar ce za ta dawwama haka da shi, kuma ina bai sani ba, kallon kitse yake ma rogo. Ƙarshen al'amarin da ya ƙasa, ƙarshen alewa ƙasa, inji malam Bahaushe, ƙarshen al'amarin rayuwa shine zaka bar wannan duniya. Je mun faɗa a cikin karatun addu'a da muka ce al'amari na rayuwa akwai abu guda uku a duniya ka dinga tunawa a kansu, suna sanya mutum ya shiga cikin tetayin kansa da kuma rayuwa ta yi masa daɗi da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da Allah ya baka na karatu, na kuɗi, na mulki, na kyawu, to wannan abun akwai wasu ababe ƙalubale guda uku a gabanka. Ko ka yi amfani da waɗannan ababen guda huɗu da Allah ya baka, ko kuma waɗannan ababen guda huɗu su yi kuma ca a kanka. Abu na farin kasancewa ba shakka akwai rashin lafiya. Akwai rashin lafiya. Zaka ga sai Allah ya baka komi na rayuwa, ga kuɗi, ga mulki, sai Allah ya jarrabe ka da babu lafiya. Sai zama to akwai abincin da kana gani ba za ka iya ci ba. Wannan ba karamar jarrabawa ba ce. Ba gane cewa a hana wa mutum cin wani abu na rayuwa ibtila'i ne, jarrabawa ce, sai Allah ya jarrabe ka kana gani, ko Allah ya jarrabe na kusa gare ka, sai ga kayan daɗin da ya kamata ce mutum yana morewa da su, amma ina, saboda so ake a ƙara kwanakin a duniya ba za a iya cin ba. To kuma ko ba rashin lafiya malam dai akwai tsufa, shi ma yana rage jin, yana kawo ƙarshen jin daɗin rayuwa. Daga lokacin da mutum ya haura wa shekara 60, yanzu fa a binciken da aka yi a rayuwar a wannan lokacin, daga lokacin da mutum ya kai shekara 50 a duniya zan dan ƙwaya. Kana shekara 50 a duniya ka kuma dan ƙwaya, ba yadda za a yi ka rayu ba ka shan ƙwaya, dole sai da magani. Rayuwar ba za ta yi maka haka da ba za ka iya yi ba. Kana kai shekara 50 za ka ji to a ce maka bai ya fara rikewa, kafafuwan ba sa yi, sai ga an ce akwai ulcer, akwai tension, akwai diabetes, akwai abu kaza da kaza, dole sai ka sha magani, dole sai da ƙwaya. Ba haka ba ne? Yanzu ka duba duk ɗan shekara 50 da ka sani a duniya, in ka tsaya ka duba cikin kashi 100, kashi 80 da 19 suna shan magani. Wannan ba musiba bace? Akwai wanda fa sama da shekara 30 yana shan magani, fa shekara 30 yana shan magani, shekara 30 kuma na kullun ne. To kai ko ai ko jidalin a barka ka sai maganin ma shi kansa wata ibtila'in ne, jarin wani fa ne fa. Kudin maganin ka na shekara 30 jarin wani ne wallahi. Wani fa sai ya bar duniya, har ya bar duniyar bai riƙe wannan kuɗin maganin ba, ba wai kuɗin abinci ka, kuɗin maganin. Abu na uku kuma shine kawai kasancewa gabanka akwai mutuwa tana yanke jin daɗi. Duk abin da kake da shi a duniya, to wa'annan guda uku suna maka ta akai, ko tsufa, ko kuma rashin lafiya, ko kuma mutuwa. Ƙarshen dai al'amari in baka tsufa ba, in baka yi rashin lafiyar ba, to kuma akwai mutuwa gaban kai ta wannan labudda la mahalata minha, dole sai ka mutu wallahi. Duk abunka, law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi hayyan wa baqiya, walakinaha tafna wa yafna na'imuha wa tabqa al-ma'asi wa dhunubu kama hiya. A Fatir ma Ubangiji ya maimaita irin wannan, ya ce yulijul layla fin nahari wa yulijun nahara fil layl kullun yajri li ajalin musamma dhalikumullahu rabbukum lahul mulk walladhina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce yulijul layla fin nahar, shi Allah yana shigar da dare a cikin wuni, wa yulijun nahar, yana shigar da wuni a cikin dare, wa yulijun nahara fil layl, kuma yana shigar da dare a cikin wuni. Sai ce kullun yajri li ajalin musamma, kowanne tsakanin wuni da dare Allah ya ce mi son kisa yake yi, da dare da wuni kowanne mai son kisa yake yi, ba wanda ke shiga cikin gonar wani. Yadda ƙasar rana da wata, la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-laylu sabiqun nahar wa kullun fi falkin yasbahun. Kowanne da yadda Allah ya tsara masa, ba irin abu ne na rayuwa ba. Yanzu duk abin da aka tsara a duniya, ko duk abin da aka tsara, to ƙarshen al'amari akwai virus a cikin sa. Duniyar yanzu ta kai harkar technology ta kai, an kai matakin da wasu wurare sojojin ƙasar ma robokin ne ake yi, sai a samu sojin abin nan memuwar da za a yi gida, duk abin da ake so, duk abin da ake so yayi, to za a sa masa wannan abun a na'urar, sai a dinga sarrafa sa. Amma abin da aka yi bincike shine a kwana a tashi wannan memuwar kin tana kamuwa da virus. Idan virus ya kame ta kuma zai iya yin abin da ba a sa shi ba. Ko amma shi tsarin Allah ba yadda za a iya kauce da yadda Allah ya tsara shi. Amma duk yadda ka tsara al'amari, to an samu matsala a ciki.
Girki ne matarka za ta dinga maka girki kana yabawa, wata ran fa wallahi sai ya ƙone. Eh, sai ya ƙone. Haka rayuwa take. Ana wannan akasin dole sai an samu. Eh, dole an kaga ba a samu akasi ba, to al'amari ne Allah. Amma na kowane mutum a rayuwa, yanzu fa kwanan baya ake bincike a duniyance a harkar likitanci, aka yi lissafi kusan kashi 75 na masu mutuwa a duniya ba ho mutuwar Allah bace suke yi. Me ake da ba mutuwar Allah ba? Ma'ana da gangancin likita ne ke sa su mutu. Kashi 75 a duniya. Amma in tsarin Allah da Allah ya tsara mutum, in ka tafi a tsaye da Allah ya tsara ka, wallahi ba abin da zai samu ka. Allah ya datar da mu. To Allah yake cewa kullun yajri li ajalin musamma zalikumullahu rabbukum. Wannan shine Allah fa ubangijinku, wanda ke da wannan tsari shine Allah ubangijinku. Lahul mulku, mulkin komi, cikakken mulkin da babu wanda ke iya kwacewa, ba mai iya masa barazana, ba mai sa masa dokoki, shine ke da shi. Wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke bauta ma koma bayan Allah subhanahu wataala, ma yamlikuna min qitmir. Allah ya ce dan dabino, dan wannan zaren na cikin dan dabino, Allah ya ce ba su da mulki shi. Idan ka tsaga dabino, akwai wata kwalba a cikin dabino, wannan yanar Allah ya ce ita kanta ba su da iko akan ta, ba sa da iko akan ta, balantana dabino. Duk duniya fa yanzu ba wanda ya sai, yanzu ba kaga a gurin mu suke yi ba, sai a ɗauko wannan da wannan iccen da wannan sai a hada, sai su ba da icce kaza ko. To me yasa ba za su yi nasu iccen ba? Ba za su da iko akan, la yamlikuna min qitmir, ba za su iya ba. Duk abin da kaga bature ya kera, fasahar Allah ce aka doko, aka fasaha ce daga Alqur'ani aka amfani da ta, aka jarraba kuma abin yayi. Kai sa Allah ce ma farratna fil kitabi min shay. Duk abin da kake nema a duniya a Qur'ani akwai shi. Alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Haka Allah subhanahu wataala yana faɗa a suratul Hadid. Allah ce yulijul layla fin nahar wa yulijul nahara fil layl wa huwa alimun bi dhati sudur. Shi Allah shine alimun bi dhati sudur. Abinda baka bayyana ba, ka bar sa a ƙirjin ka, shi Allah ya san wannan abun. Allah ya dacar da mu. Sai Allah ya ce yukhrijul hayya minal mayyiti, ay tukhrijul hayya minal mayyiti wa tukhrijul mayyita minal hayy. Al-Imam Fakhruddin Razi alaihi rahmatullahi ta'ala a cikin tafsirin sa ya ce wannan ayar malaman tafsiri sun fassara ta da ababe kamar haka. Da Allah ce tukhrijul hayya minal mayyit, Allah kana fitar da rayayye minal mayyit daga matace, wa tukhrijul mayyita kuma kana fitar da matacce minal hayy daga rayayye. Sai ce to malamai suka ce na farin ay tukhrijul mu'min minal kafir, Allah kai kake fitar da mutum mai imani daga kafiri. Sai a sa mutum tagarar kafiri, dan iska na gaske gidan gaba, amma sai Allah ya bashi da mutumin kirki mai imani. Misali sai malaika misali irin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine shugaban masu tauhidi na duniya, shugaban masu tauhidi na duniya, amma babansa gunki yake bautawa. Kaga Allah ya fitar da rayayye daga matacce, shi kafirin shine matacce, shi kuma mai imani shine rayayye. Ina fata mun fahimta. Wa bil aksi kuma wa tukhrijul mayyita min al hayy, kuma Allah kana fitar da rayayye, ai kana fitar da kafiri min al hayy daga rayayye. Misalin kamar Kan'an dan Annabi Nuh, annabin Allah ne kuma ya fi dan wuta. Wannan tsari ne na Allah subhanahu wataala. Yau in san samu ne a duk duniya ba wanda mutum yake ƙaunar ya gaje sa a cikin duk abin da ke kamar ni, kamar ɗanka. Kowane mutum ya fi ƙaunar ɗansa ya zauna inda ya zauna na rayuwa. Jama'a mun fahimta? Kowane mutum ana aka ce mutum nagartacce, ba ana ce mutanen banza ba, mutum nagartacce fatansa da gurinsa ɗansa ya yi ɗabi'a da halaye da kuma ababe na rayuwa kirki irin nasa. Sai a ce ka wane ya gado babansa, ce amma sai dai baban shi ya isa kaza. Yace nabi kuma tukhrijul hayya min al-mayyit, ay tukhrijul hayawan wa huwa hayy min an-nutfa wa hiya maita. Allah yana fitar da mutum rayayye daga abin da yake matacce ne, shi ne mani. Allah yana fitar da mutum rayayye, mutum asalin mutum zai zo duniya raye yake zawwa, amma asalin mani matacce ne ba, mani shi kansa matacce ne, amma daga wannan maniyin da yake mace sai Allah ya fitar da abin da yake rayuwa, yake numfashi, yake motsawa a duniya. Kai ka dibi yanzu ko barin ka aka yi da ka tsaya kai nazari, kai rubutu akan tasrifi da Allah yake wa mani zuwa haihuwar dan Annabi Adam, ina mai tabbata maka ya ɗauke ka shekaru 50 a duniya kafin ka gama wallahi.
Ilimi ne mai zaman kansa, ilimi ne mai zaman kansa. Mani ruwa ne, mani Allah ya juyar da su ya koma jini, aka ji da shi ya zama tsoka, aka sanya kasusuwa, aka yi kaza, aka yi kaza, har a zo halitta ta ƙarshe da ake sa jikin ɗan annabi Adam. Wace halitta ce ake a ƙarshen jikin ɗan annabi Adam? Na'am, abu na ƙarshe da ake wa mutum in Allah ya halice sa a cikin cikin mahaifiyarsa, na ƙarshe da ake yi bayan busa rai, kakin busa rai, shi ai shi ne shi wannan aiki da ƙarshe ne halitta. Abu na ƙarshe da Allah yake wa mutum aka yi da halittarsa shi ne ƙarshe dai an gama, a sanya masa gashi. Shi ƙarshe ake yin sa. Sa gashin kai da ake wa mutum, ba wanda yake zuwa duniya da sanko, babu shi, kowanne da gashi yake zuwa. Eh, kuma ka dibi shi gashin fa da ake sanya, in ka tsaga kan mutum baka gani inda yake tsirowa. Al'amari ne nawa? Na Allah subhanahu wata'ala. Suka ce to daka tukhrijul hayya min al-mayyit, kana fitar da mutum da yake rayuwa daga digon mani wanda yake matacce, da kuma kaza, wa tukhrijul mayyita min al-hayy, kana fitar da matacce daga rayayye. Shine Allah yana fitar da kwai daga kaza. Ita kaza rayaye take, amma kun fa a mace yake, kwai mace yake, amma kaza fa tana raye. Sai kaza ta zo da kwai wanda shi wannan kwan matacce ne. Suka ce a tukhrijul hayya min al-mayyit, Allah yana fitar da zangarniya daga habba ɗaya, ƙwaya ɗaya da za a sa ta hatsi, sai ta fitar da zangarniya misalin guda biyar ko bakwai, kuma kowace zangarniyar sai ta zamanto akwai ƙwayar hatsi bila adadin akanta. Kaga Allah ya fitar da rayayye daga matacce. Da al-Imam Fakhruddin Razi ya zo akai, sai ya ce to kaga a wannan da shi da al-Imam Tantawi suka ce duka ayar tana ɗaukar ma'ana guda ɗaya. Duka waɗannan maganganun malaman guda uku idan aka haɗa su, to suna karantar da abu guda ɗaya ne, cewa shi kafiri duk inda yake, ko da yana tafiya a doron ƙasa, matacce ne. Nassin Alqur'ani ya tabbatar da wannan. A An'ama Allah yana cewa aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi an-nasi kaman mathluhu fi adh-dhulumati laysa bi kharijin minha. Aw man kana maitan fa ahyaynahu, Allah ce shin wanda yake matacce, wanda yake kafiri, yana bautar wani Allah, fa ahyaynahu, sai musu Allah muka sanya masa wato imani a zuciya, sai ya rayu da wannan imani. Waja'alna lahu Nura, muka sanya haske na musulunci, yamshi bihi, yana tafiya da wannan hasken. Allah ce shin zai zamanto wanda ɗaya da wanda yake cikin duhu, wanda yake kafiri? Yanzu wanda ke cikin haske yana tafiya, ga yanzu wanda ke rayuwa cikin amfulka da wanda ke rayuwa ƙauye ba wutar lantarki, saboda Allah ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Wanda ke cikin birnin ya saba akwai AC, akwai glass, akwai wacece, akwai wacece. Wancan fa in yana buƙatar ruwan sanyi sai dai fa ya jika salkarsa ko kuma ya jika tulunsa. Amma nan kai ko ya ishe ka fidigo, mu yanzu har ma dare yayi salka a ƙasar nan, amma kana zuwa ƙasar zaka ganta, saboda su wannan hasken ba su da ita. Kaga ba yadda za a yi kwatanta rayuwarka da kai rayuwarsa. To walillahi al-mathlul a'la, wanda yake mai imani har abada ba ɗaya yake da wanda yake kafiri ba. Mai imani cikin haske da annuri yake, shi kuma kafiri cikin duhu yake. Allah ya kare mu. Kamar da Allah yake cewa huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kulli, liyuzhirahu dan ya daga sa, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, afwan, yukhrijuhum min adh-dhulumati a farkon Juma'a, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, ya fitar da su daga dubbai, Taghabun ce ko, daga dubbai zuwa ga haske na imani. Barakallahu fik. A Taghabun, dan Allah ya fitar da su daga dubbai na kafirci zuwa ga haske na imani. Ce sannan kuma da aka ce zancen tsiroi, shi ma Allah ya faɗi wannan a Qur'ani mai girma, a inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallahu alladhi arsala ar-riyah fatuthiru sahaban fasuqnahu ila baldin maytin fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha kadhalika an-nushur. Allah shine wanda ya turo da iska sai ta tarar giragizai, sai Allah ya ce sai muka shayar da wa'annan girgizan zuwa ga wani gari wanda yake matacce, fa ahyaynahu, sai muka rayar da shi ta hanyar fitar da tsirrai. Allah ce sai muka rayar da ƙasa bayan ta mutu, kazalika nushur, kamar dai haka Allah subhanahu wataala zai tada ku gaba ɗaya a ran tashin kiyama.
Sai Allah ce wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Shi Allah shi ke arzita wanda ya ga dama bighairi hisabin, ba tare da bincike ba, ba tare da ƙarshe ba. Shi Allah shi kaɗai ne wanda zai baka, ya baka, ya baka, ya baka, ya baka, har ka rasa me zaka da shi. In ga ya ce bighairi hisabin, to abin da Allah ne ha'i wanda baya da ƙarshe, Allah ya jibga maka, ya baka, ya baka, har ka rasa me zaka yi da shi. To kuma daman ai malai suka ce abu guda uku a duniya ba wanda ya wadata da su har yanzu, kuma babu wanda zai wadata da su har a tashi kiyama. Abu guda uku ba a wadatuwa da su. Abu na lahiya, ba wanda ka taɓa ya ce ni wallahi nan ta ishe ni wallahi, ko ka taɓa wanda ce shi ya ce a rage mai lahiya, sai da a nemo lahiyar ko? Eh, ɗai kenan ko? Sannan kuma abu na biyu, kuɗi. Ba wanda ka taɓa ya ce shi wa kuɗin nan sun ishe shi. Ka taɓa ji arama ko ka taɓa ji? Babu ne. Ta wata ila shi arama sun ishe shi. Ba wanda yake wadatuwa da abin nan da kuɗi. Abu na kuma ilimi. Ba wani in mutum na da hankali bai cewa to ni na kai kursi, na kai kursi, na kai ƙarshe. Wayannan abu guda uku ba a wadata su a duniya, da kuɗi, da ilimi, da lafiya. Ba wanda ya taba cewa sun ishe shi. Kullun nema ake yi, kuma sai an tashi kiyama ana neman su. Da haka wa tarzuqu man tasha'u bi ghairi hisabin, Allah kai kake arzita wanda kaga dama ba tare da ƙarshe ba, ba a lisahi. In Allah ya tashi baka, baya dubin dangantakar ka ko kyawun ka, a'a, Allah yana baka ne bisa jarabawa. Duk wanda Allah ya basa, Allah ya baka ne dan ya jarrabe ka wallahi, ya gani zaka yi da shi. Shine ƙarshen, ba dan kafi kowa ba ne, a'a, in yi ne akwai wanda kafire ne Allah ya ba su. Yanzu wanda yafi kowa kuɗi a duniya kafiri ne. Wanda yafi kowa kuɗi a duniya kafiri ne. Dan Allah yana son shi ya bashi? A'a, Allah ya bashi ne kawai dan a matsayin jarabawa. To haka duk wanda Allah ya baiwa, to Allah ya baka ne bisa matsayin jarabawa. Kuma in zaka nema jama'a, to ka nema da wanda shi taskarsa cike take, taskar Allah cike take. Ina mamaki wanda ya kasa mai da al'amarsa ga Allah subhanahu wataala. Wanda ba wala cewa la tas'alanna bunai adama hajatan was'al alladhi abwabuhu la tughlaqu, Allahu in tarakta su'alahu yaghdabu, wa bunai adama hina yus'alu yaghdabu. Yace kada ka tambayi dan annabi Adam buƙata. In kana da wata buƙata da babu wanda ke yi sai Allah, to kaka je kai karamar murya wajen dan annabi Adam. Yace Allah in baka roƙansa, Allah in baka roƙonsa hushi yake da kai. Amma dan annabi Adam kuma in ka cika roƙonsa ma sai ya dinga bata da sai bata to ya ce ga mutunan nan. Allah ya rufa mana asiri. To in zaka roƙa, ka roƙi Allah subhanahu wa fabtagu inda Allahi rizqa, arziki na Allah ne. In zaka nema, to ka nema a wajen Allah. Kuma kad ka rena matsayin da Allah ya maka na rayuwa, ka rena shi. A kullun abin da malam shi ya karantar da mu cewa daga cikin abin da ke sa mutum ya samu kusanci da Allah subhanahu wataala shine wadatuwa da abin da Allah ya maka na rayuwa. Kad ka taba rena matsayinka a duniya, kad ka yarda kai ka rena kanka. Kuma idan kana son a kimanta a inda kake ko, to ka kimanta kanka wallahi. Kai ka ɗauki abin da kima da daraja. Mutum nawa ne yau yake rayuwa matakin da kake na rayuwar, wallahi sai suka je gaban Allah ba su taka wannan matakin ba. Akwai wani famala har ya mutu duniya, har ya mutu duniya bai taɓa riƙe jika 50 nashi na kanshi ba. Da Allah jika 50 nawa ka riƙa a duniya? Shi ba har ya mutu duka in aka tattara abin da ya riƙe nashi na kanshi, mallakin sa, bai riƙe jika 50 nashi na kanshi ba. Akwai wanda sai da ta gaban Allah bai taɓa tara jika, ya tara jika 10 ga ta ɗa guda tashi ta kanshi, wallahi bai taɓa ba. Kai jika 10 nawa a cikin aljihunka? To kuma akwai wanda shi har yanzu bai san abin da ya tara ba. Ba shi ba abin da ya tara, abin da kakanninsa suka bar masa ma bai har can ya balantana ya kada abin da babansa ya tara, balantana da shi ya kai da abin da yake tarawa ba. Haka Allah ya nahnu qasamna bainahum ma'ishatuhum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriyan. Haka Allah ya tsara al'amari. In kana son ka huta a rayuwa, to ka wadatu da abin da Allah ya baka ko shikenan, ka daina ganin lahin kowa. Allah ya samu wani lafiya. To kuma Allah ka arzita mu ta inda ba ma tsammani. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
لا يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء من دون المؤمنين ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير.
Allah ya ce la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqah wa yuhadhdhirukum Allah nafsahu wa ila Allah al-masir. Wannan ayar inji malamai suka ce dalilin sabkarta akwai wasu da tawaga daga cikin Yahudawa da suke haɗuwa da wasu mutane daga cikin masu imani. To sai wayancan masu imani sai aka samu su daga ciki Rufatu bin Munzir da Abdullahi dan Jubair da Sa'id dan Khuthaima, sai suka ce wayancan mutane ku daina kula wayannan Yahuda saboda kar su fitar da ku cikin addinin ku, suna iya su ja ku game da addini ku bar addinin Allah. Sai suka kiya, sai Allah ya saukar da wannan ayar. Allah ya ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya. Daga yau kan Allah bai yarda ba, Allah ya hana mummuni mai imani ya riƙi kafiri a matsayin masoyi. Allah ya hana mutum mai imani ya riƙi kafiri abokin shawara, abokin ƙauna, abokin so, abokin tattaunawarsa, abokin mu'amala, ya bar masu imani. Min dunil mu'minina, koma bai masu imani. Ga masu imani ɗan uwanka kuma ka rabu da su ka dawo kana mu'amala da kafirai. To Allah ce la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada ka kuskura bi halitta da masu imani su riƙe kafirai a matsayin masoya abokanai. Sai dai abin da ya kamata shine ku yi dubi zuwa ga maslaha ta masu imani. Kullum a dinga dubin maslaha ta wa ta musulmai da kuma musulunci, kuma a gabatar da musulunci da musulmai akan duk wanda ba shi ba. Kuskure ne mutum ya fifita kafiri akan dan wasa musulmi. Balma na daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga kafirci, inji Muhammad dan Abdul Wahhab alaihi rahmatullahi ta'ala, shine ka dinga muwalatikin kuffar, ka dinga son kafirai, son kafirai da nuna son su da ba da goyen baya akan musulmi, wannan abun kafirci ne, yana fitar da mutum daga cikin musulunci. Allah ya kare mu. To kuma yanzu al'amarin ya koma haka. To Allah ya hana mu, ba hana mu cuɗanya ba kasuwanci da kafirai, a'a, za a iya saye da sayarwa, akwai mu'amala, amma abin da ba a yarda ba shine kai ne imani ka fifita kafiri, ka fi son sa, ka taimaka masa akan dan uwanka musulmi. Yasa Allah ce la tajidu qauman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hada Allah. Allah ce har abada ba za ka taɓa samun mutum mai imani ba wanda ya imani da Allah da ranar tashi alkiyama yana ƙauna yana son wanda yake kafiri. Har abada Allah ce ba za a samu wannan ba. Ana son kai musulmi ka dinga jin cewa kafiri ba abokin rayuwarka ba ne, ba abokinka ba ne, ba abokin da ya kamata ka haɗa ƙarfi da ƙarfe ba ne da shi ba ne. Dan duk yadda kai da kafiri, in dai kafiri ne ko, la yarqabuna fi mu'minin illan wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhumul fasiqun. Ba yadda za a yi kurai da su ce ku ba. Din yadda ka aminta da kafiri, wallahi sai ya gare ka. Me Allah ce manzo Allah, walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatuhum. Ba yadda za a yi fasu so ku. To mu yanzu gaba dai akwai ƙauyukan mu da dama, in kana leƙa sai kaga cewa wallahi an riga an kare da mu, an riga an kare da musulmai. Mun yi kwance da kaya, da gwamnatinmu da masu kuɗinmu da malamanmu da masu tunanin duka an yi kwance da kaya. Abin da ya kamata a yi, kowanne yana dubin aiwa ne ya cancanta yi, ba shi ba ne. Kuma daga cikin abin da ya kashe ƙasar nan ko da irin ƙasashenmu na Afirka, kullum tunanin gwamnati ya muna. Daga lokacin da ka fara tunanin wai kai gwamnati ta yi maka, malam, cikin rukunin komawa baya na duniya kai kana cikin wallahi. Wannan ka zamanto mahaukaci cikin masu hankali. Kusan cikin masu hankali ma akwai mahaukata. Eh, cikin masu hankalin ma akwai mahaukata. Allah ya rufa mana asiri. Sai Allah ce wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aiwatar da wannan, falaysa min Allah fi shay'in, to baya tare da Allah subhanahu wataala.
Ba shi da ya walwale alkawalinsa da mubaya'arsa ga Allah subhanahu wataala. Duk wanda ya so kafirai, ya jibince su, ya doke su abokanan ƙauna, to ya barranta daga Allah subhanahu wataala, kuma Allah ma ya barranta da shi. Ba shi ba Allah, ba Allah ba shi, inji Allah. Jama'a, mun fahimta? Wannan al'amari ne mai hadarin gaske, nuna ƙauna da soyayya ga kafirai. Shi sallah ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidu aduwwi wa aduwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddah. Kada ku yarda ku zaɓi kafirai abokan soyayya. Kana son kafiri, ka ji kafiri kana son sa har ka fifita sa akan musulmai, har ma ka bashi gudunmuwar da zai roshe musuluncinka, to wannan malam kai sakin addininka. A wani wuri Allah ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidul Yahuda wan nasara awliya ba'dhum awliya'u ba'd wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum. Allah ce: ya ku masu imani, kada ku kuskura ku riki Yahudawa da Nasaru a matsayin abokanai masoya, a matsayin a wanda kake ƙauna kake ji da shi a rayuwa. Duk yadda musulmi ya lalace, wallahi gwara shi da arni, gwara shi da arni. Wanda da ya yarda cewa Allah Allah ne, shine abin bauta, duk abin da yake yi, to ba ɗaya yake da wanda shi kafiri da tantagariya ba, ba ɗaya ba ne. Dan a gane maka, dan a nuna maka cewa fa musulmi duk yadda ya lalace to yafi kafiri. Ka dibiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'amalaci munafikai a garin Madina, su Abdullahi dan Ubay dan Salul. Manzon Allah ya san duk abin da suke yi. Allah ya yi masa liskin, an faɗa masa su waye munafikan, amma sai annabin Allah ya haƙura da zama da su. Kuma sai zamanto wanda yake yaƙin ai bai yaƙe su ba, su ba yaƙe su ba saboda musulmi ne. Waye yaƙa? Yahudawa da suke cikin garin Madina su aka yaƙa da gehen garin Madina. Duk yadda musulmi ya lalace, to gwara shi da arni, wallahi gwara shi da arni. Sai Allah yake cewa illa an tattaqu minhum tuqah. Allah ce sai in har kuna jin tsoro da kuke ji tsoro, in har kuna jin tsoron wani abu na ku masu rauni ne, kuna jin tsoro akan kawunan ku cewa za su yi muku wani abu, ba ku da ƙarfi, ba ku da izza, to a nan kuna aiki taqiyya. Me taqiyya? Shine ku kare kawunan ku ta hanyar halussa, ta hanyar cuɗanyar su da mu'amala, irin yadda ƴan Shi'a suke yi. Da cikin usul na Ahlus Shi'a shine taqiyya. Sai ga ɗan Shi'a yana shi'anci, amma sai kun shekara 10 da shi baka gano ɗan Shi'a ba ne. To babu laifi mutun ya kare kansa daga sharrin abokin adawa da kuma kafiri, in har baka da izza, baka da ƙarfi. In matuƙar baka kai ba, wuyanka bai kai yanka ba, to akwai abin da bai kamata ka fito kai bayanin sa ba. Sai ka bari lokacin da in ka kai tsakaninka da su kun sai ai barra maram. Amma akwai lokacin da kana mai rauni, to malai yana da wuyar yi. Ai ka san hatta irin karatu aran ma akwai karatun da ba duk dalibi wani ya kamata yi sa. Akwai karatun da dole sai ka bari ka ne na sai kaga jiya, kaga shekaran jiya. Saboda akwai karatun da kana sanya shi gaba, to barazana ce za a taimaka a rayuwa, wallahi sai iya ƙarshen rayuwarka. Akwai abin da in ka sa shi gaba, to ka kan gama da ƙalubale na rayuwa, kana fita wannan kabar wannan, ka fita wannan kabar wannan, sai an tashi kiyama. In baka shirya ba, to kuma sai mutun ya bari gaba ɗaya. Amma in ka kai shi yasa ana buƙatar tajriba na rayuwa cikin komi. Ya zama to kana da tajriba kuma akwai khibra. Ga tajriba, in tajriba ta da khibra, to ana samun natija mai kyau. Me tajriba? Shine yau da gobe, ga yau da gobe kuma ga experience, ga tunani. In suka haɗu da biyu, to da ikon Allah ana sa ran cewa za a yi gobe mai kyau da yarda ta Allah subhanahu wataala. Sai Allah ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Malaman ta suka ce wannan jumlar wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu jumla ce wadda da za a barka kadai a ce za a yi filla fillan tafsirin ta, to alal aqalla dai yana buƙatar a samu sati 3 ana yi. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, amma mu take ta karatun. Allah ce wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu, Allah yana tsoratar da ku kansa. Allah yana tsoratar da ku game da sha'anin al'amarinsa. Allah yana muku hannunku bai sanda, yana jan kunnanku akan kad ku abuka mu abin da Allah ya hana muku. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, Allah yana tsoratar da ku kada ku kuskura ku haɗu da fushin sawa. Kai duk yadda za a yi Abinda zai sa Allah ya hushi da kai ba za ka yi sa ba. Ka kiyaye duk abin da zai jayo Allah ya hushi da kai, kuma ka kiyaye duk abin da zai sa Allah ya maka azaba. Shine ma'ana wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Wannan jan kunne ne da Allah yake musulmi baki ɗaya da duk duniya ma gaba ɗaya, cewa ka tsoraci Allah subhanahu wataala, ka kiyaye Allah cikin duk abin da kake yi. Ana tsoratar da mu, ana jan hankalin mu, ana mana hannunka mai sanda don mu falka akan abin da muke aiwatarwa na sabon Allah. Ba shakka ba yadda za a yi mutum ya hana kansa aikata mummuna. Abu ne wanda yake mustahili, abu ne wanda yake impossible. Ka ce kai za ka rayu ba za ka yi sabon Allah ba ko? Duk ustazace ka wallahi ba zai yi ba, duk malintarka. Tsari ne da Allah ya tsara rayuwa. Dama ita rayuwa suka ce ta kashi kashi huɗu. Akwai kashi uku, akwai annafsul lawwama, akwai annafsu ammaratun bisu, sannan kuma akwai annafsul mutma'inna. Rayuwar nan fa, inna nafsa la'ammaratun bisu'i. Shi yasa Allah ya sanya daga cikin abin da ke kai mutum zuwa ga aljanna gugurmaya, kai gugurmaya da kanka. So tari akwai abin da ɗaliban ilimi da dama muke mantawa da shi a rayuwa, shine ƙoƙarin islahul ghairi wa lam nuslih anfusana, ƙoƙarin gyara wasu mu amma mu ba gyara kanmu ba. Aikin banza za ka yi. Mai Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idha hadaytum. Abu na farin da ya kamata kowannen mu ya yaki da shi shine da zuciyarsa. Kafin na ce zan gyara wasu, zan gyara al'umma, ni na gyara kaina mana. Abu nawa nake yi wanda Allah bai so kuma na san Allah bai so sa, ne fada da zuciyata na tsaye da wannan al'amari sannan na ce wa da kai ka bari. Wallahi alazim haka sahabban annabi suka rayu. Duk abin da za su yi na da'awa, na wa'azantarwa, suna ƙoƙarin sai sun tabbatar kafin su ce wani ya aiwatar. Sai sanya wa'azin yake tasiri, yake shiga a zuciyarsu. Amma yanzu fa sai ga mutum yana faɗin abin da shi kai ne ya san wallahi da nawari aiwatar da shi. Kana faɗa ne zuciya tana cewa ƙarya kake yi. Harshen kana furta ya ce malam ƙarya ne baka yi. Shi yasa Allah ya zargi masu imani ce ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Yaƙi ne sabai suka aka ta cika baki wasu daga ciki. E mu ai ina ma a farlanta yaƙi mu je mu haɗu da kafirai a kashe ai kaza da kaza. Sai Allah ya ce ai ta yaƙin. Ana cewa a fita sai suka jaye. Sai Allah ya ce lima taquluna ma la taf'alun. Ina ku ina faɗa abin da ku san ba za ku yi ba. Allah ya ce laifin mai girma ne, laifin mai muni ne a wajen Allah ku dinga faɗar abin da ba ku iya aiwatarwa. Duk abin da ka san ba za ka yi ba to yi haƙura da shi, ka haka yi ma kanka wa'azin. Wani bawan Allah ne yana da ɗa matashi saurayi. To ɗa matashi yana shaye-shaye, ɗan sha yake yi. Sai uban ya ja haka ya jawo yaron suka zo wajen malam. Sai ya ce wa malam, ina son ai wa ɗana nasiha, ai masa wa'azi, a ja kunnensa, a nuna masa girman Allah ya daina shaye-shaye. Ya kalle sai ya ce je gobe ku dawo. Washe gari ya dawo, ya ba shi randewu na sati guda, ce rana kaza ka dawo. Ranar ta dawo suka dawo. Ya ƙara ba shi randewu na uku, ce je ku rana kaza ku dawo, suka dawo. Sai kalle sai cewa da ka ji tsoron Allah ka daina sha. Ce ta shan ƙari nasiha. Sai ce malam yanzu saboda wannan ne kuma duk sati sauran mu uku wajenka. Ya ce ƙwarai da gaske akwai dalili. Ya ce lokacin da ka zo akan ne masa nasihar ya bar wannan abun, ni na yin wannan abun ne. Ba zan iya cewa ayi a bar abin da ni ba zan iya bari ba. Sai ne ƙoƙarin fada da raina na hana wa kaina shan, sannan ne masa wa'azi. A lokacin ne sai Allah ya sanya albarka cikin abin da nake faɗa, sai ya tasiri a zuciyarsa. Ko kuma ja lokacin da ya zo wajen sa ya ce shi ma sha yake yi. Abin da yake sha kin yana sha shi ma. Daka bai da damar yi masa wa'azi, ba zai iya wa nasihar ba, amma sai ya fara gyara kansa, sai da ya daidaita ya zan mutum, sannan ya ce wani ji tsoron Allah kai ma ka bari, kuma sai ya daina. To Allah ya ce wa yuhadhdhirukumullahu nafsa. Allah yana tsoratar da ku akan yin abin da zai jayi hoshi sa da muku azabarsa. Wa ila Allahil masir, ƙarshen al'amari dai zuwa ga Allah za a koma. Dukkan gowa da kowa zai je ne gaban Allah subhanahu wata'ala La mahalata, ba shakka sai an je gaban Allah. Inna sa'ata atiyatun, ita wannan alkiyamar ba shakka Allah ce atiya, sai ta zo. Ya cikin usul na ahlus sunna wal jamaa shine kai yaqinin cewa fa tabbas sai an tashi kiyaman nan. Eh, kai yarda da wannan kuma ba da wasa ba. Kuma jama'a ko malamai suka ce idan mutum ya yarda cewa za a tashi alkiyama, ina mai tabbatar maka zaka ga sai na rage abin da yake na sabon Allah. Daga lokacin da kaga mutum yana tinkarar sabon Allah, duk abin da yazo yake da sabon Allah ko, to yana nuna cewa kiyaman nan bai abinta akai 100 sama 100 za ta zo ba. Amma wallahi alazim, muddin kana tuna cewa ba za a je kiyamar kuma Allah zai tayar da kai kuma ya bincika aikin ka, mala akwai buƙatar ka takaita, akwai buƙatar ka takaita. Sai mutum ya takaita sabon Allah ya yi wata aikin alkhairi. Allah ya samu cika da alkhairan na rayuwa. Allah ce wa ila Allahil masir, ƙarshe ne zuwa ga Allah subhanahu wataala za a koma. Kowanne zai je gaban Allah subhanahu wataala da irin abin da ya aiwatar, sannan kuma Allah zai tattara bayin gaba ɗaya shi kadai, sannan kuma zai yi mutane hisabi, kuma za a yi mutane sakamako. Fa man ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Sai Allah ya ce:
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير.
Allah ya ce qul in tubdu ma fi sudurikum, ay qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamuhu Allah wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ya ce qul, kace da su ya annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, in tukhfu ma fi sudurikum, in za ku koyi abin da ke cikin zukatanku na daga cikin abin da kuke haɗuwa da shi na kafirai da kuma soyayya, cewa kana son wani kafiri kana bashi gudunmuwa can a baya, aw tubdu, ko kuma ku bayyanar da abun a fili, ya'lamuhu Allah, to Allah ya san wannan al'amarin. Idan duk abin da kuka ɓoye na a zuciya, to shi Allah ya san wannan abun. Sannan abun da ka bayyanar kai sa da fili ma Allah ya san wannan abun. Duk abun da ka ɓoye kai shi, innahu alimun bi zati sudur. Abun da baka yi ma kana shawar kai, Allah ya sani. Eh, yanzu ba daga nan duk inda kowanne mu zai je, Allah ya san da zaka ci. Amma in ba na faɗa maka ba sani ba zan je ba. Amma shi Allah abun da ke cikin zuciyata ya sani. Haka abun da ke cikin zuciyarka Allah ya sani. Shi muttali'ul ala ad-dama'ir ne. Allah yana leƙa zukata, abun da ke ɓoye a kirjinka shi Allah ya sani. Shi yasa shari'a ta nuna mana cewa kuma yi aiki da abin da muke gani a zahiri. Na nu'minu bil-zahir wallahu yatawalla as-sara'ir. Abinda aka nuna mana shine kawai abin da mutum ya nuna maka na fuska, to kai yarda da shi, amma zuciyarka ka bar wa Allah subhanahu wataala. Ita matsalar zuciya, za a dinga nuna maka abin da ke cikin zuciya, da duk mutum da kake tsammani mutum da kake ga cewa mutumin banza ne. Saboda ita rayuwar fada ne ake da ita. Shi yasa mu ta roƙon Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatan mu wallahi. Allah ka taimake mu akan zukatan mu. To Allah yake cewa in kuka ɓoye abin da ke cikin zukatanku, Allah ya sani. Haka in kuka bayyana da shi, Allah subhanahu wataala ya san wannan abun. Sai ce wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Haka Allah subhanahu wataala ya san abin da ke cikin sammai, duk wata halitta da take cikin sammai Allah ya san da ita. Allah ya san a inda take kuma ya san abin da take yi. Wa ma fil ard, haka Allah ya san abin da ke cikin doron ƙasa, duk abin da ke cikin ƙasa, saman ta da cikin ta, shi Allah ya sani. Yanzu idan aka ce kai ne suka faɗi abin da ke cikin ƙasa na halittu, wasu ma baka san su ba, to balantana abin da ke cikin ƙasa, to kuma ga halittun da suke cikin ruwa. Malaman geography suke cewa halittun da ke cikin ruwa sun fi halittun da ke saman ƙasa yawa a duniya. Halittar da Allah ya zuba a cikin ruwa sun fi halittun da ke cikin saman ƙasa yawa. Haka Allah ya tsara. Sannan kuma da yadda Allah ya tsara ita kanta duniyar, in ka kasa kashi biyar, kashi uku na duk duniya ruwa ce. Kashi uku na duniya gaba ɗaya ruwa ce. Kaga wannan tsari nawa? To duk abin da ke cikin ƙasan da ruwa, shi Allah ya san da su. Kuma shi Allah shi ke ba su abinci. Ko kun fahimta? Allah shi ke ba su abinci.
Sannan kuma Allah subhanahu wataala ya san adadinsu, ya san nau'ukansu. Kuma lokacin da Allah ya kaddara musu a duniya yana yi, kuma bar duniya suke yi. Yanzu fa akwai halittun da Allah ya sanya a cikin ruwa, akwai halittun da Allah ya sanya, malam, a cikin ruwa suke rayuwa, amma wata halitta ce daban da take rayuwa a ƙasa take ɗaukar abu tana kai mata. Zamanin Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ga tururuwa. Tururuwa wannan, kasan a bincike yana cewa tururuwa a duniya ta cikin a halitta da ta iya economy a duniya, ɓangaren tattalin arziki. In ka samu irin wayon tururuwa na neman arziki, to kai ka kudance a duniya. A tsari na tururuwa, jima da suka ce ita tururuwa ta tashi tara abinci, tana tara abinci shekara guda ne. In ta tashi aji abinci, to abincin shekara take yi. Sannan kuma in ta tashi aza abincin shekara, in ta kawo misalin ƙwayar hatsi, to in ta kawo a cikin rumbunta na ajiya, ba ta barin ƙwayar hatsi shi haka nan, saboda yana iya a duk a yi ruwa ya fito, sai ta raba shi biyu. Eh, sai ta raba shi biyu saboda kada ya fito, ta tana da abincinta. Kaga wata turuwa ta yi wasu mutane hankali. Eh, akwai mutanen da suna samun abin da kuma su tana da su ɓanna suke gobe ta ba kanta. Wannan musulunci bai da shi ba. Kalmar gobe ta ba kanta musulunci bai da ita ba. Eh, akwai ihtiyati, ka dinga tanado. Me yasa Allah ya ce wa'iddu lahum? Akwai istidadi na rayuwa, saboda akwai abin da ke fuskanto ka. Kuma ka san an yi lissafi fa arama a duniya gwabra sun fi kowa kashin kuɗi a duniya. Gwabro ya fi kowa ɓanna. Eh, gwabro ya fi kowa ɓanna. Kuma wani abu fa arama, jiya aka yi ranar gwabra ta duniya. Eh, jiya 11 da watan 11 ko? Jiya ce ranar gwabra ta duniya, ta duk duniya. Eh, kaji su gwabra da wata rana gare su. Allah ya cika su ya gafarta musu. To wannan tururuwar za ta je ta ɗauko ƙwayar abinci, in ta zo akwai wani ƙwaro a bakin ruwa, sai ya buɗe bakin sai ta shige. Sai ya shige ta cikin ruwa. Wani lokacin kuma sai ya fito da sai wannan ƙwaro ya fito da ita. Sai annabin Allah ya tambaye ta, ke tururuwa, me yake me labarin ki? Na kina tafiya kuma kina dawo kuma ki shiga cikin bakin wancan ƙwaron ki fito ba tare ya illata ki ba. Tace wasu halittu ne ke cikin ruwa da Allah ya kaddara ya sanya da ni na dinga kai musu abinci. Shi wannan shi zai dinga jigilata ya je ya kai wannan, ya kai ni in kai musu wannan abinci. Aiki na kawai na ɗauko abinci daga wannan duniyar na kai musu cikin wata duniya ta rayuwa. Wa ya'lamu ma fis samawati wa ma fil ard. Ya san abin da ke cikin sama da abin da ke cikin ƙasa. Sai Allah yake cewa a ƙarshe, huwa ala kulli shay'in wallahu ala kulli shay'in qadir. Shi Allah kan dukkanin komi mai iko ne. Ƙasar nan kuma tana da yawa, akwai inda Allah ya sanya duwatsu ne. Kusan a bincike na duniya duk inda kaga dutse to akwai arziki a nan. Ƙasashe masu arziki a duniya to suna ga cikin ƙasashe masu duwatsu. Allah ya zuba wani kore wani duwatsu, mala akwai arziki ƙasa. Shi Allah ya yanzu fa duk inda ke da kwai zinari Allah ya santa. Duk inda ke da kwai zinari shi da man fetur Allah ya san da wannan abun. Ai malam Allah hakimu ne cikin al'amuransa. Kuma ya kamata a ce ‘yan Afirka sun gode wa Allah kuma sun riƙe Allah da gaske. Karibi da Allah ya tashi bayar da arziki, ababe masu tsada a duniya sai Allah ya turo su Afirka. Su sai aka wasu da jajayen kunne kawai. Duk wani abu da kake nema na arziki sai Allah ya sanya mana da shi, kuma sai sun zo nan, dole sai sun zo nan sai sun nema. Duk ɗan Afirka da yake tahiya ƙasashen Turai bauta ce fa yake yi, amma duk ɗan tun da ke zauwa Afirka bida ce yake yi. Ka taɓa ganin wanda ya kuɗi a Turai? Ba a kuɗi a Turai. Gwara ma nan da Libya ana kuɗi wallahi. Kan ka shekara 10 kana kwada ko kana ya tara ka da agizo. Amma Turai fa duk abin da ka tara kana shirin baro ƙasar dole can za ka baro shi don ƙasa ne kawai. Duk arzikin da ka nema na can ne. In ka tashi baruwa to sai da ka baro shi gaba ɗaya. To Allah yake cewa wallahu ala kulli shay'in qadir, shi Allah kan dukkanin komi mai iko ne. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Nan ya kamata mu kwana, abin da muka faɗa da mutu gaskiya Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta Nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.